Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan abubuwa da suke da tasiri kamar yadda muka saba muka fara ma zan ce kenan, abubuwan da ake so ma'aurata su yi amfani da su, su ci ko su sha kafin a kusanci juna. Misali, kafin saduwar aure ana so mace ta yi amfani da su, kuma kafin saduwar aure ana so namiji ya yi amfani da su, ko kuma gaba ɗayan su yi amfani da su domin yadda suke da tasiri da kuma a gyara lafiya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan, to da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka, to sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka, sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abubuwan da ake so ma'aurata su yi amfani da su kafin kusantar iyali, kafin saduwar aure, daga ciki akwai karas. Akwai karas, karas ana so ma'aurata su dinga amfani da shi domin yana da fa'idoji daban-daban. Daga cikin amfanukan da karas yake da su, yana taimakawa wajen ƙara sha'awa. Maza da mata yana ƙara musu sha'awa. Kuma mun san karas yana daga cikin abubuwan da ana amfani da su suna ƙara ƙarfin gani, sannan kuma yana magance, yana kare jiki daga cutar daji ko kuma in ce kansa ko kuma sabara, yana ƙone ƙwayoyin cutar daji ko kuma yana hana su tasiri a jiki idan ana amfani da karas. Kamar yadda a nan ma aka sa, yana ƙone sinadaran da suke hana jima'i, hana saduwar aure, sinadaran da suke hana jin shauƙi na saduwa, jin sha'awa kenan, so yana ƙone su shi karas. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da karas ta wajen, akwai abin da ake cewa kwaɗo da Hausa ko na Hausawa, ko kuma a yi jus ɗin shi, a yi ruwan shi kenan a sha, ko kuma a yi kwaɗon shi, musamman ma a yi jus ɗin shi, a same shi a yanyanka shi, in aka wanke shi a yanyanka shi, in aka yanyanka shi ƙanana sai a samu blender a zuba, a sa masa ruwa kamar rabin kofi a markaɗa shi, in aka markaɗa shi inda yiwuwar a tace sai a tace, in ba yiwuwar a tace sai a zuba masa zuma sai a sha. To in Allah ya yarda in ana shan wannan kafin misali a ce awa 1 ko awa 1.5 ko awa 2 kafin mutum ya kusanci iyali ko kuma kafin mijinki ya kusance ki sha wannan, insha Allahu za ki ga canji, za ki ga yadda za ki ba da mamaki, misali wajen ruwan ni'imanki da ƙarfin sha'awanki da yadda kike gamsar da mijinki, za ki ga canji cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.